Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun, episode 53, wadda Maman Mama ta rubuta. Idon Gari TV kuma suke karanta muku. Dadi ya ce, "Kar ki damu akan Sultan. Ke dai kar ki bari Zaliha ta san kin kira ni har sai na nemi lambar mijinta. Da shi za mu yi magana. Ba dan jirgi baya zuwa Agadas ba mun, da yau zan zo in ɗauke ki. Amma insha Allah ƙarshen zaman ki a can nan da jibi. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Na gyaɗa kaina kamar yana kallo na, sannan na ce, "I miss you, Daddy." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "I miss you too, sunshine." Daga haka ya kashe wayar. Na yi tunanin ko in kira Hafsat, amma kuma sai na fasa kar ta gaya wa Momi na kira ta. Na mayar da wayar cikin jakata. Na fito daga toilet ɗin ina kalle-kalle. Babu kowa a ɗakin. Na ɗan tsaya ina tunani. A raina na san kiran Daddy da na yi daidai ne, amma kuma duk da haka sai nake jin feeling kamar na yi ba daidai ba. Na tsaya a gaban madubi. When was the last time da na kalli fuskata? Tun da muka zo na saka wani towel na rufe madubin ɗakin saboda ba na son kallon fuskata. A hankali na buɗe, ni kaina sai da na tsorata. Babu komai a fuskar sai ƙaton hanci da idanuwa kamar mujiya. Dama haka idona yake? Lallai ƙiba ma rahama ce. Na kalli wuyana na ga wani ƙatoton ƙashin da ban san ina da shi a gurin ba. Na mayar da madubin na rufe, na koma na kwanta. Ina kwance Dada ta dawo ta yau alwala ta zo ta yi sallah sannan ta tashe ni. Har da ɗan magagi na kafin na tashi kamar mai baccin gaskiya. Sannan na miƙe na shiga toilet. Na yau alwala na zo na yi sallah nima. Muka fito falo tare. Musbahu ne kaɗai a zaune yana kallo. Dada ta zauna a kusa da shi. Ya fara ba da labarin fim ɗin da yake kallo. Hankalinta gaba ɗaya yana kan kallon. Na zaro wayarsa na ajiye a kusa da shi. Na koma gefe na zauna. Ina kallon sa ya ɗauka ya saka a aljihunsa ba tare da ya kalle ni ba. Muna zaune a falon har aka yi magariba. A nan muka yi sallah aka fara kawo abinci. Mun fara zubawa kenan muka ji shigowar abban su Mustapha. Gabana ne ya faɗi saboda na san ba yanzu yake dawowa ba. Tun daga filin gida ke kwallawa Anti Zaliha kira. Ta miƙe tsaye fuskarta da alamar tsorata. Yana shigowa ya fara balbalin faɗa. "Zaliha, yanzu dama abin da kike aikatawa kenan ke da Fatima? Kika ce min yarinyar nan hutu ta zo yi gidan nan. Dama ni ina mamakin tunda ta zo ban taɓa ganin ta fita waje ba. Ashe ita nan zaman prison take yi a gidana? Saboda tsabar rashin hankali, ku raba yarinya da ubanta da ƴan uwanta kawai dan saurayin da take so bai yi muku ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Abban Musaddiq ɗan giya ne fa. To amma ba ku yi tunanin cewa babanta shi ma yana da right na zaɓa mata miji ba? Ko ita Fatima tana ganin cewa ta fi ambassador santa ne. Yanzu kin gani kin sa na ji kunyar mutumin nan, mutumin kirki ne wallahi. Sai da na yi ta masa rantsuwa cewa babu hannuna a cikin maganar nan. Yanzu da wani ne sai dai kawai in ga 'yan sanda a gidana." Ya zo gabana ya sunkuya ya ce, "Maimunatu, ki yi haƙuri don Allah kin ji? Da na san halin da kike ci da tuni na ɗau mataki a kai. Babanki ya taho tuntuni, a daren yau zai sauka a Niamey, dan da private jet ɗinsa, jirginsa na kansa ma ya taho. Ni kuma ni da kaina zan kai ki har Niamey, ki tashi ki je ki shirya." Anti Zaliha ta ce, "Da sauri, wai a yanzu za ku tafi?" Ya tashi hanyar ɗakinsa yana hararta ya ce, "In ba mu tafi yanzu ba, yaushe za mu isa can?" Yana shiga ɗaki kowa ya yi shiru a falon. Na miƙe sumsum zan shiga ɗaki, Anti Zaliha ta damƙo hannuna, fuskar ta babu rahama ta ce, "Uban waye ya baki waya kika kira shi?" Nan da nan hawaye ya kawo idona saboda zafin riƙon da ta yi min. Na ce, "Ni ba ni na kira shi ba, ban san yadda aka iya san ina nan ba." Ta juya tana kallon 'ya'yanta har yanzu bata cika ni ba. Ta ce, "Cikin kuwa ya bata wayarsa?" Duk suka yi shiru. Cikin tsawa ta ce, "Ba za a bani amsa ba?" Nan suka kama rantse-rantse, banda Musbahu da yake ta game ɗinsa kamar bai san me ake yi ba. Ta ce, "Mustapha, ko kai ne? Dan na lura da yawan shishshige mata da kake yi." Mustapha ya kama rantsuwa ba shi ba ne. Ko ta kan Musbahu bata bi ba, dan samtun da na zo gidan nan baya kula ni, shi dama ko a cikin 'yan uwansa baya shiga harkokinsu sosai. Ta sake ni tana girgiza kai, fuskar ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Poor you. You have no idea what you have done. Sai ki je ai, shi baban naki ya aura miki wanda yake so din. Duk abin da Fatima ta yi, she did it to protect you. Ta yi ne don ta kare ki, amma ke gani kike kamar ta takura miki ne saboda ba ta son ki. Ban gane me take nufi ba da babana ya aura min wanda yake so. Ni dai na san Daddy bai zaba min miji ba, kuma shi da kansa ya faɗa cewa baya son Munir." Ta juya ta yi shigewar ta ɗaki. Ina shiga ɗaki da ta biyo bayana tana ta maganganu akan ban kyauta ba. Ni ko kula ta ma ban yi ba, na ɗauki iya abin da zan iya ɗauka na zuba mana a cikin akwatunan mu, sauran na bar wa 'yan gidan. Ban bi ta kan Dada ba, na jawo akwatunan mu na kawo falo, lokacin tuni gari yayi duhu. Abban su Mustapha na gani yana cin abinci a falon ya ce min, "Ina Dada, ku zo ku ci abinci mu tafi, don kwana za mu yi a hanya." Ba musu na zauna na zuba abinci na fara ci, sosai na ci, na ƙoshi dam, dan na san wahalar da na sha sanda muka zo. Har muka gama babu Anti Zaliha, babu labarinta. Muna gamawa Abba ya kira Musaddiq ya saka mana kayan mu a mota, sannan Dada ta shiga ɗakin Anti Zaliha. Ni ma na bi ta a baya, tana kwance a kan gado suka yi sallama da Dada, ni ma na matsa kusa na ce mata, "Za mu tafi," ko kallo na bata yi ba.
Ta yi fushi, na ƙara matsawa na ce, "Anti Zaliha, za mu tafi." Ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Daga haka bata sake cewa komai ba. A waje na samu Dada a kusa da mota, ni ma na tsaya. Musbahu ne ya zo yana murmushi ya ce min, "So, har taimakon gaggawa ya zo kenan." Na yi murmushi, ya ce, "There you are, gashi har kin yi murmushi, abin da tun da kika zo gidan nan ban ga kin yi ba, sai yanzu." Gaskiya haka ne, ni ma na tuna yaushe rabona da murmushi. A hankali na ce, "Thank you." Bai ce komai ba. Dada ta kalle shi cike da zargi ta ce, "Kai ka bata wayar ka ko?" Murmushi kawai ya yi mata, ya miƙo min kati ya ce, "Call me when you get your phone back, kuma ki gaida min Sultan. Adios for now." Ni ma na ce masa adios. Lokacin Abba ya fito da sauri ya shiga gaban motar, driver ɗinsa ne zai tuƙa, mu kuma muna baya. Na kalli gidan a raina ina ji kamar wacce na bar prison, na samu freedom. Tun kafin mu fita daga gari na kwanta na filo da cinyar Dada na fara bacci, sai gab da asuba muka isa Tahuwa. Tuni Abba ya kira wani abokinsa ya ce masa ga mu nan zuwa. Don haka muna zuwa can muka je. Ni kam na jima ban yi bacci mai daɗi irin ta yau ba. Muna zuwa muka yi sallah, muka huta, muka yi breakfast. Karfe 9 muka sake ɗaukan hanyar Niamey, da yake hanyar mai kyau ce kuma motar lafiyayya ce, ƙarfe 2 muka isa. Dada ce ta ringa yi masa kwatance har muka zo gidan Kawu Sharu, wanda yake yaya ne a gurin Dada, kuma a gidansa muke zama duk sanda muka zo Niamey. Muna parking na ga manyan motoci da namban Nigerian Embassy na Niamey, na san Dadi ya zo. Da ƙyar na iya controlling kaina saboda daɗi. Amma ina shiga filin gidan na ga falon kawu a buɗe da takalman mutane a bakin ƙofar. Ban san sanda na zubar da takalma na a gurin na shiga ɗakin a guje ina rarraba ido ina neman sa. Yana gani na shi ma ya miƙe tsaye ya buɗe min hannayensa. Ai kuwa a guje na ƙarasa na shige ciki na ƙanƙame shi tare da sakin wani kuka mai ratsa zuciya. Sai da na yi kuka na na gama sannan ya raba ni da jikinsa yana kallon fuskata. Fuskarsa sam babu fara'a. Kallo na yi ta yi sama da ƙasa kamar mai tabbatarwa babu abin da aka gutsura a jikina. Sannan ya ce, "Are you okay? Ina fata lafiyar ki ƙalau." Kaina kawai na gyaɗa masa. Na juya ina kallon sauran mutanen ɗakin. Sai a lokacin na ga Momi tana zaune a kan kafet ta haɗa kafafuwanta a guri ɗaya. Fuskarta ta yi ja. Akwai kawunnanta su biyu, na gurin uwa da na gurin uba. Na saki Dada na tafi na faɗa kan cinyarta. Bata ce min komai ba sai ɗan bubbuga bayana da take yi. Dada ta shigo tare da abbansa Musbahu suka gaisa da mutanen gurin. Dadi ne ya soma faɗa. Daga dukan alamu dama faɗin yake yi kafin mu shigo, yanzu ya ci gaba. Ta nuna min ni ban isa ba, ta ɗauke min yarinya ba tare da sani na ba, kuma na yi na yi ta gaya min inda take taƙi. Kowane irin laifi yarinyar nan ta yi mata, ai kamata ai a ce ta gaya min first, sannan kuma sai mu haɗu ni da ita mu san irin hukuncin da za mu yi mata. Amma a haka ai ta nuna min cewa ban isa da 'yata ba kenan. Kawu Sharu ne ya ce, "Tashi ki shiga daga cikin, Maimun." Daga dukkan alamu Dadi ya ma manta ina gurin. Na tashi na shiga cikin gida amma duk jikina ya yi sanyi. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin Momi da Dadi suna musu ba balantana faɗa. Dan ina da burin a ce wata rana ni da mijina mu kasance tamkar Momi da Dadi. Har daga cikin gida ina jiyo muryar Dadi yana faɗa, san ba halinsa ba ne. Dan da wahala ka ga Dadi yana faɗa, ballantana a gaban surukansa. Ji ne gaba ɗaya komawa Najeriya ma ya fita daga kaina. Tunda ni ce na zamto dalilin samun matsala a tsakanin iyayena. Kowa a cikinsu is trying to put me first. Na san duk abin da Momi ta yi, ta yi ne don tana ganin shi ne daidai a gare ni. Amma ni abin da ban fahimta ba shine dalilinta na ƙin gaya wa Dadi, bayan kuma na san komai ta sai ta gaya masa. Ina nan kwance abin duniya ya ishe ni, Goggo Sa'a ta shigo, ta ce in tashi in yi sallah in ci abinci. Bayan na gama ne ta tambaye ni, "Maimun, wai me ke faruwa ne tsakanin mominki da dadinki?" A raina na ce, wannan tsegumi take so kenan." Na ɗaga mata kafaɗa alamar ni ma ban sani ba. Daga nan bata sake cewa komai ba. Momi suka shigo tare da Dada, ko kallon inda nake bata yi ba ta shiga toilet. Ta yi alwala ta zo ta tayar da sallah. Dada tana ta ‘yan mitocinta, "Ba shi kenan ba, sai ki je ai ya aura miki ko ma waye ya ga dama. Duk abin da ya faru kuma daga baya kar ki zo gurin mu. Ki je can ku ƙara take da baban naki." Ni duk maganganun da take yi ban fahimci me take nufi ba, don haka kawai kallon ta nake ta yi. Momi ta idar da sallah ta miƙe ta tsaya a bakin window tana kallon waje. Muna haka sai ga ɗan aike daga waje. Wai mun ta fito za su tafi. Na miƙe ina saka hijab ɗina na ce, "Momi, an ce mu fito." Ta juya ta kalle ni ta ce, "An ce ki fito dai, ko kin ji an ambaci sunana?" Na yarda hijab ɗin hannuna na ƙarasa kusa da ita cikin rawar murya na ce, "Momi, ba tare za mu tafi ba?" Ta juya min baya ta ce, "No, I'm going to stay here for a while. Go with your father." A'a, ni zan zauna a nan na ɗan wani lokaci, ki bi mahaifinki. Na durkushe a gurin duk farin cikin komawa na gida ya gushe. Na riƙe kafarta na ce, "Momi, ni ba zan koma gida ba tare da ke ba. Momi, dan Allah ki haƙuri ki zo mu tafi. Momi, in dai akan maganar Sultan ne za ku samu matsala da Dadi, wallahi ni na haƙura da shi har abada. Kun fiye min dubun Sultan wallahi. Dan Allah Momi ki haƙuri ki ce kin yafe min." Kuka nake yi sosai.
Ta ɗago ni ta rungume ni ta ce, "Ni ai na yafe miki tuntuni, Moon. I just wanted to clear the mess you created. Kawai ina so in gyara abin da kika ɓata ne." Na yi sauri na ce, "To in kin haƙura ki zo mu tafi gida tare. Ba matsala ta bace, daɗin ki ne ya fushi ba ni ba." Na cika ta da sauri na saka hijab ɗina na fita. A filin gidan na ga Daddy tare da su kawo. Ina fitowa ya ce, "Taho da sauri mu tafi, dare yana yi." Ina zuwa na durƙusa akan gwiwoyina ina hawaye na ce, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni na haƙura da koma mene yasa kuka samu matsala da Mommy. Duk laifina ne, dan Allah ku yi haƙuri mu koma gida gaba ɗaya. Ni ba zan iya rayuwa babu Mommy ba, kuma ba zan iya babu kai ba." Ya ɗago ni ya ce, "Ba laifinki ba ne, kowa da yadda ƙaddararsa take zuwar masa a rayuwa. Ita kuma mominki ita ta ce tana son ta zauna a nan for some time, ba ni na ce ta zauna ba. In har za ki sa ta zo mu tafi tare, to sai na fi kowa farin ciki." Na koma ciki da sauri na ce, "Mommy, Daddy ya ce ki zo mu tafi tare." Tana kallo na ta ce, "Shi ya gaya miki hakan?" Na ce, "Eh." Kafin ta sake magana kawu Sharu ya shigo ya kama bambami. "Ya za ku ke wani abu kamar yara, Fatima? Ke ce mai laifi kuma ke ce mai fushi? Shikenan kuma kin yi laifi sai ki ce ba za a yi miki faɗa ba? Dan kin samu miji mai haƙuri ko?" Ya juya kan Daddy ya ci gaba, "Duk ke ce kika bata ta ai, kin bar ta sai abin da ta ga dama take yi. Ai ba gata kike mata ba." Sai da ya wanke su tas sannan ya ce, "Lalle Mommy ta sako hijab ta fito mu tafi." Futa wuce ne ta gaba, da sauri sauri na bita a baya. Ina fita na kalli motoci guda biyu da suke jiran mu. A lokacin idanuna suka sauka a kansa. Yana tsaye ya jingina da jikin mota. Light brown idonsa a kaina, shadda ce doguwar riga da wando dark brown a jikinsa. Kalar shaddar ta ƙara fito da uniqueness ɗin fatarsa. Hularsa da takalminsa light brown kalar idonsa. Yawan sumar kansa ta saka hular bata shiga kansa sosai ba. Ya cire hular ya saka hannu ya hargitsa gashinsa sannan ya mayar da hular. Still idonsa a kaina, kafafuwana na ji kamar ba za su ɗauke ni ba. What is he doing here? Me yake yi a nan kuma? Muryar Daddy na ji yana cewa, "Sultan, ina Walid ɗin kuma ya tafi? Ku zo mu tafi mana, weather Sahara is unpredictable." Alhamdulillah, muna godiya ga duk masu sauraron littafin Maimun da kuma subscribers ɗinmu gaba ɗaya. In Allah ya yarda gobe za mu kawo muku ci gaba. Ga mazauna Saudiya masu son sayan katin Smile Voice ko a buɗe musu sabon layi, sai a tuntuɓe mu ta WhatsApp ta namba kamar haka. Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.